أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ga watan Hausa? Eh? 13? 14 ko? Yau 14 ga watan Muharram. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ko? Wanda ya daidai da 20 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2024. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Qada'i na littafin. Muna cikin ƙarshe-ƙarshen babi mai tsoratarwa dangane da taimaka ma maɓarnaci. In ka san mutum abin da yake bisa gare shi ba gaskiya ba ne, ɓarna ce, to duk alaƙa ku da shi baya halatta ka taimaka mishi ga wannan ɓarnat. Baya rashin tsoratarwa daga taimaka ma maɓarnaci wa musa'adatihi da kuma ƙarfafa shi. Ba a taimaka mishi, ba a ƙarfafa ta ga abin da yake bisa gare shi na ɓarna. Wa shafa'atil mani'a, da kuma tsoratarwa daga ceto. Mun yi bayanin ceto ko? Ka taimaka ma wani ɗan uwanka ga samun wani alkhairi wanda kila in ba da kai ba, in ba ta hanyar ka ba, da ke ya samu alherin. Ko kuma ka taimaka ka kare ɗan uwanka daga faruwar wani sharri gare shi, wanda kila in ba da kai ba, da ke sharrin nan bai same shi ba. To wannan taimako shine shafa'a, shine ceto na duniya. Da kuma ceto almani'a wanda ke hani min haddin min hududillahi, daga tsaye da wani haddi da cikin haddodin Allah. Wani na kusa gare ka, ko mahaifi, ko ɗan uwa, ko mata, ko dai wane ne, duk dai wani wanda adda alaka da kai, ya aikata laifin da ya kamata a tsayar mishi haddi na Ubangiji, to sai ya laɓa gare ka, kai kuma kana da fuska, Sai ka zo ko kana da darajar da ake fasa abu saboda kai, ka yi amfani da wannan daraja taka ka hana a tsayar mishi da haddi. Ko kuma kai mai kuɗi ne, ka yi amfani da kuɗin da Allah ya ba ka zo ka kashe kuɗi, ka shiga ka fita domin ka ga cewa an tsayar da haddin nan ba, ma'ana ka ga cewa ba a tsayar da haddin nan na Ubangiji ba. To hani daga yin haka nan, wa gairi zalika, da wani wannan dai, sauran abubuwan da shari'a ta tabbatar waɗanda ba haddi ba. Kada ka yadda duk yadda kake da mutum ka gitta ka hana tsayar da gaskiya a kai ne. Muna tare? To mun yi hadisai ɗaya, biyu, mun yi hadisai guda biyu cikin babin ko? Yau da yarda Allah za mu tashi hadisi na uku. Hadisin Abu Darda'i ya ce wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ayyuma rajulin hala shafa'atuhu duna hadd min hududillahi lam yazal fi sakhatillahi hatta yanza'a. Wa ayyuma rajulin shadda gadaban ala muslimin fi khusumatin la ilma lahu biha faqad anada Allah haqqahu wa harasa ala sakhatihi wa alaihi la'anatullahi tataba'u ila yawmil qiyamah. Wa ayyuma rajulin asha'a ala rajulin muslimin bi kalimatin wa huwa minha bari'un sabbahu biha fid dunya kana haqqan ala Allah an yudhibahu yawmal qiyamati fin nar hatta yati bi nafadh ma qala. Rawahu ad-Dabrani wa la yahdurni al-ana hal isnadihi. Wa rawa ba'dahu bi isnadin jayyidin qala man dhakara imra'an bi shay'in laysa fihi liya'ibahu habasahu Allah fi nari jahannama hatta yati bi nafadh ma qala fihi. Ba ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da taimaka ma maɓarnaci da kuma ƙarfafa shi da kuma yin ceto ga wani naka akan kada a tsaye da mishi haddi da cikin haddodin Allah. Yace wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Darda'i, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Darda'i sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo wannan hadisin daga Abu Darda'i, yarda Allah tabbata gare shi. Annin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce ayyuma rajulin, kowane mutum, halar shafa'atuhu, da cetonsa ta sha makance, duna haddin, koma bayan haddi, min hududillahi, daga haddodin Allah. Me ma'anar wannan? Cetonsa ya sha makance daga tsaye da wani haddi daga haddodin Allah. Ma'ana duk mutumin da ya zo ya shiga ya fita ya hana a tsaye da wani haddi daga ya taimaka ma wani ɗan uwansa, shine shafa'a aiko? Ya taimaka ma wani domin ya tsaye da ya sha makance ya hana a tsaye da wani haddi daga haddodin Allah. To wannan mutumin lam yazal fi sakhatillahi, ba zai gushe ba yana cikin hushin Allah hatta yanzu a hayyar janye daga wannan shafa'ar da yake, har sai yayi withdrawing. Muna tare? Lokacin da hake can ka shiga ka fita, ko da darajarka ko da dukiyarka, don ka ga cewa haddin nan da ya kamata a wa ɗan uwanka ko wani makusancinka ba a yi mai ba, to ba za ka gushe ba lokacin da hake wannan shige da fice kana cikin hushin Allah. Don ka jawo ma kanka hasara ko baka jawo ba? Na biyu ya ce wa ayyuma rajulin, kowane mutum, shadda gadaban ala musulmi, ya tsananta hushi akan wani musulmi, fi husumatin, saboda wata husuma, wata jayayya da ke tsakaninsu, sai ya tsananta fushi ko ƙiyayya akan wani mutum musulmi, la ilma lahu biha, wanda shi wannan mai fushin baya da masaniya game da husumar da ke tsakanin ɗan uwansa da wani. To amma sai ya zo ya are ya yafe, ya sai faɗan ɗan uwanka ko wani na tare da kai ke da husuma da wani, kai kuma saboda ƙarfin hali sai ka zo ka are kai yafe.
Kuma husuman nan baka ma sani ba shi dan uwanka shike da gaskiya ko ba shike da gaskiya ba. Ka zo dai tunda dan uwanka na, babu ruwanka da yin bincike, kai babban mutum hake, to shikenan, don haka ka shiga sai ka ga yadda za a yin hukunci. Muna tare? Hadisin ya ce duk wanda yayi haka, faqad anadallah haqqahu, haqiqa yayi jayayya da Allah ga haƙƙinsa, matsayi ne mai jayayya da Allah. Wa Harisa, kuma yayi kwaɗayi ala sakhatihi, akan fushin Allah, ya jawo ma kansa fushin Allah. Wa alaihi la'anatullah, kuma tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Kun ji wa'annan gumagumai? Tataba'u, tsinuwar za ta ci gaba da bibiya sai ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alqiyama. Kaga abu ya ɓaci. Don haka ashe bayan jin wannan hadisin yana yiwuwa gare ka kuma ka zo ka shiga faɗan da ba naka ba, musamman faɗan da baka san yadda ake yin sa ba, ko kuma musamman ta bayyana shi wanda zaka shiga ma faɗan shi ne baya da gaskiya. Yana yiwuwa bayan ka ji waɗannan hadisan kai haka nan? Ai ba zai yiwu ba ko? To Allah ya shiryar da mu. Ya ci gaba da cewa wa ayyuma rajulin, kowane mutum, asha'a ala rajulin muslimin bi kalimatin, asha'a bi kalimatin, ya watsa wata mugunya kalma, ala rajulin, akan wani mutum, muslimin, musulmi, wa huwa minha bari'un, alhali kalman nan da ka faɗa ma ɗan uwanka kuma ka watsa ma uwa duniya, ka tura ma social media, shi wannan da ka zarga da wannan kalmat, wa huwa minha bari'un, yana mai barranta da gare ta. Kamar ka ce ai mazinaci ne, ka rubuta ga social media ka tura, wanda ya tura abu ga social media ba duniya ya tura ma ba, ka tura aiwa ne yanzu abin da ake hadda hoto ake sawa, sai a sa hoton mutum a rubuta duk abin da ake so a rubuta na cin mutunci gare shi. To duk wanda ya yi haka nan ko alhali ka san ƙarya kake yi, abin nan da ka zarge shi da shi, wannan kalma da ka zarge, ka san ya barranta daga gare ta, ba mazinaci ba ne. Ko kuma ka ce ɗan liwaɗi ne, alhali ka san ƙarya kake yi, bayan liwaɗi. Ko ka ce kaza ne, alhali abin nan da ka ce ka sani ƙarya kake yi, baya yi. Sabbahu biha fid duniya, ya zage shi da wannan kalmar ne nan duniya kawai don ya ɓata shi. Ba haka na ake yi ba yanzu? Sai hadisi ya ce kana haqqan alallahi. To duk wanda yayi haka, duk wanda ya zargi wani musulmi, ya faɗa wani musulmi wata kalma mugunya kuma akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi, kawai don ya ɓata shi ko, sannan ya san cewa shi wannan da ya zarga ya barranta. To hadisin ya ce kana haqqan alallahi, ya kasance haƙƙi ne ga Allah an yudhibahu yawmal qiyamati, ranar ƙiyama Allah zai narkar da shi finnar, cikin wuta. Me ma'anar zai narkar da shi? Zai sahi cikin wuta, wadda kasa an jefa roba cikin wuta ta narke, to haka Allah zai sahi cikin wuta ya narke. Hatta ya ce bi nafadhi ma qala, har sai ya zo da mafitar abin da ya faɗi. To ina mafita take kuma? An gama shari'a har an jefa ka wuta. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito shi. Sai Hafizul Munziri ya ce wala yahdurni al'ana, har yanzu nan da nake rubuta wannan hadisin cikin wannan littafi na at-Targhib wa Tarhib, har yanzu hala isnadi, ya hala isnadin hadisin, wallahi hadurni, bai halarto min ba. Ma'ana har yanzu ban yi matsaya game da halin isnadin. Tabarani dai ya kawo shi ko cikin littafinsa Mu'jamul Awsat. To amma har yanzu na yi biya, na yi biya, har yanzu ban yi matsaya game da halin isnad. Shin rijalul isnadin duk sun tabbata ko akwai? Har yanzu dai ban kare ba. Don haka yanzu kuma sai ya zan assignment gare ku. Sai ku ce ku ɗauko Mu'jamul Awsat na Tabarani, ku ɗauko mana rijal ɗin nan, ku bi su ɗaya bayan ɗaya, meye matsayin su, shin hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba? Yace warawa ba'dahu, amma shi Tabarani ya sake ruwaito sashin wannan hadisin bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Kaga wannan isnadi na biyu shi ya matsaya ya kyautata shi ko? Amma wancan har ya gama rubutun littafin bai yi matsaya game da halin isnadin. Yace warawa ba'dahu, Imam Tabarani rahimahullahu ya ruwaito sashen hadisin bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Qala, ga yadda riwaya ta biyu ta zo nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man zakara ra'an bi shay'in, duk wanda ya ambaci wani mutum Da wani abu na mugunta wanda baya da kyau, laysa fihi, wanda bai zamo ga mutumin nan ba, kacewa ne kaza ne, kowa ne dan kaza ne, kowa ne ya aikata kaza, alhali ka san ƙarya kake yi. Laysa fihi, abin nan da ka zarge shi da shi bai zamo gare shi ba, ya faɗi ne kawai liya ibahu, don ya aibanta shi. To habasahu Allah, Allah zai tsare shi fi nar jahannama, cikin wutar jahannama, hatta ya ci ya bi nafadhi ma qalifi, sai ya zo da mafita dangane da abin da ya faɗi game da shi wancan mutum. To ina mafita take kake cikin wuta? Aga a bashi can dai ya narke ko? Allah ya shiryar da mu. Yanzu kun ji dai hukuncin faɗin magana game da duk yadda ta yi zafi, kakka yadda ka wa mutum ƙarya, ka faɗi abin da yake gaskiya ne. Ina fatar kun fahimta. Yace wannan hadisin kamar yadda ya nuna Imam Tabarani ya ruwaito shi da isnadin farko da ya ce bai tsayo gare shi ba, da wannan isnadin na biyu da ya kyautata, ya ce warawa ba'dahu bi isnadin jayyidin, ba ya kyautata isnadin riwaya ta biyu ba, dukkan su da ifai ne, kuma dukkan su illa guda ke tattare da su. Cikin isnadin hadisin akwai wani nan da ake kira Miqdam ibn Dawuda. Miqdam dan Dawudu mutum ne da ifi, to a kansa an kace wannan hadisin gaba ɗayan hadisi ne da ifi. Da riwayar farko da ta biyun duka akwai Miqdam dan Dawuda, don haka hadisin da ifi ne. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Muna tare. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man hala shafa'atuhu duna hadd min hududillahi faqad dadda Allah fi mulkihi wa man a'ana ala khusumatin la ya'lamu ahaqqun aw batil fa huwa fi sakhatillahi hatta yanza'a wa man masha ma'a qaumin yura annahu shahidun wa laysa bishahidin fa huwa ka shahidi zur wa man tahallama kadhiban kullifa an yaqida bayna darafai sha'ira wa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Rawahu ad-Dabrani min riwayat Raja ibn Sabih al-Saqati. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man hala shafa'atuhu, duk wanda cetonsa ya sha makance duna haddin koma bayan wani haddi min hududillahi, daga haddodin Allah, ka zo ga wani ɗan uwanka ko wani makusancinka ya aikata laifin da ya kamata a tsayar mishi da haddi, sai ka zo ka shiga ka fita ko da darajarka ko da dukiyarka don ka ga cewa dai ba a tsaye da haddin ba. Kaga yanzu mai kake ƙoƙari kai? Cetonsa kake ƙoƙari. To ya halatta a yi ceto, amma ga abin da bai saba ma shari'a ba. In laifi yayi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa haddi, ya sanya haddi ga laifin, to kakka yadda ka gitta. In ka gitta nan da Allah kake faɗa. Muna tare. Shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man hala shafa'atu, duk wanda cetonsa ya sha makance duna haddin, koma bayan wani haddi min hududillahi, da cikin haddodin Allah, ya zo ya yi ceto, ma'ana ya taimaki ɗan uwansa don ya ga cewa haddin da ya kamata a yi mai ba a yi mishi ba, to faqad da Allah, haƙiƙa yayi jayayya da Allah fi mulki, ga mulkinsa. Wai shar'anta haddin? Allah. Don haka wanda ya zo ya ce kada a yi, lalle ba za a yi haddin nan ba sai ya gani, ya yi amfani da darajarsa ko ya amfani da dukiyarsa, da wa yake faɗa? Da Allah yake faɗa. Shi ne ma'an faqad Allah, haƙiƙa ya jayayya da Allah fi mulkihi, ai sara diddan lillahi, diddan kishiya ai ko to ya zan kishiyar Allah. Dama mi an ka sani tsakanin kishiya da kishiya? Jayayya, jayayyar miji. To yanzu ya zan abokin jayayyar Allah. Muna tare ga mulkinsa. Yanzu jayayya yake yi da Allah fi mulki, ga mulkinsa. To yanzu sai mun gani wafi ƙarfi da shi da Allah. Don haka kenan tun da yake jayayya da Allah ga mulkinsa, Allah zai bari mulkinsa ya faɗi saboda wancan? Don haka me Allah zai yi mai? Ƙa'ida ce Allah ya karya shi. Abin nan da ya katin ƙaho da shi ya hana a tsaye da haddi da shi, to sai kulba daɗe kulba sai Allah ya raba shi da shi.
In wani matsayi ne sai ya koma Zinder, in ma dukiya ce sai Allah ya ƙwace dukiyar, tunda dama dukiyar ta Allah ce. Muna tare? Sai na biyu ya ce wa man a'ana ala husumatin, duk wanda ya taimaka akan jayayya, la ya'lam, alhali baya da masaniya, a haqqun, shin wannan jayayyar gaskiya ce aw batilin, ko barna ce? Wannan da zaka taimaka ma, shin shi yake da gaskiya jayayyar nan da ake yi da shi, ko shi ne baya da gaskiya? Ka zo ka rufe ido, kai babu ruwanka, tunda dan uwanka ne dole ka shigar mishi, kuma kana da ƙarfi ko? To ya ce duk wanda ya taimaka akan husuma wanda bai sani ba, shin wannan da zai shiga ma mai gaskiya ne ko maɓannaci? Fa huwa fi sakhatillahi, shi ma irin wannan yana cikin hushin Allah hatta yanzu a har sai ya janye daga wannan shigar da yayi. Yana duk kai da kawon da ya kai yana cikin hushin Allah. In ya mutu wannan hali ya mutu cikin hushin Allah. Allah ya tsare mu. Sai na uku, hadisin ya ce wa man masha ma'a qaumin, duk wanda ya tafi tare da wasu mutane, nan tafiya ba tafiya ta kafafu ba, tafiya ta ra'ayi. Wanda ya dace da ra'ayin wasu mutane, yura, wanda ake zaton annahu shahidin, cewa shaida ne, irin yadda ya zaƙe ga al'amarin, sai kaga sai ka ɗauka ai gaba gare shi an kai shaida ne akan abin da yake basuwa, alhali ba gaba gare shi an kai ba. Me ya sawo shi? Saboda da ɗan uwansa ake yi, iyaka ya shigo ne don ya taimaka ma ɗan uwansa, bai sani shi ɗan uwan nan mai gaskiya ne ko shi baya da gaskiya, ba ruwa ne da tsayayin wannan bincike. Muna tare? Shi ne ya ce yura, wanda ake ganin annahu shahidun, cewa shi shaida ne, walaysa bi shahida, alhali kuma ba shaida ba ne, to fa huwa ka shahidi zurin, matsayi ne kamar mai shaidar zur. Kun san shaidar zur ko? Wajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Kaga sai Allah ya hada, saboda munin shaidar zur, sai Allah ya hada ta da bautar gumaka, saboda ya nuna muninta. Ba an ce kafirci bace, amma dai don Allah ya nuna irin muninta. To duk wanda ya zo ya are ya yafe ga wani abu wanda bai sa bai san sauka ba, shin wanga da zaka shigan ma dan uwan nan naka zaka shiga mai gaskiya ne ko shine bai da gaskiya? To wanda ya zo sai ya ɗauka kamar gaba gare shi an kai shaida zai ba su, alhali kun bai san komi game da shi ba, iyaka shi dai hamiyatul jahiliya kawai ta ɗauke shi shiga ma dan uwansa. To wannan fa huwa ka shahidi zurin, matsayi ne kamar mai shaidar sa. Kenan laifinsa za a ba shi laifi irin laifin da Allah ke ba wanda ya shaidar su, shaida ta ƙarya. Sai na huɗu, hadisin ya ce wa man tahallama kadiban, duk wanda ya nuna ma kansa mafarki akan ƙarya. Ya kake nuna ma kanka mafarki? Baka yi mafarki ba sai ka zo ka ce na yi mafarkin kaza akan ƙarya. Muna tare? Don haka ƙaryan mafarki babban laifi ne, yana cikin kaba'irul zunubi, tunda kaga hawa idi an sa game da shi. Shi ne ya ce wa man tahallama kadiban, duk wanda yayi da'awar mafarki akan ƙarya, ya ce yayi mafarkin kaza alhali ƙarya yake. Kullifa, shi ko me za a yi mishi? Hadisin ya ce za a kallafa mishi an yi aqida ya kulle baina darafai sha'iratin, tsakanin gefe biyu na sha'ir. Wa ya san sha'ir cikin ku? Sha'ir. Wata ba ganin sha'ir? Eh? Haka sha'ir take kamar shinkafa. Kun san sha'ir da ya ko abinci ne. To sha'ir haka take kamar shinkafa, amma ta ɗan ɗara shinkafa tsawo kaɗan. Haka sha'ir take. To tana da tsawo? Ba ta da tsawo. To duk wanda ya yi ƙaryar mafarki ya ce na yi mafarkin abu kaza, alhali ƙarya yake bai ga komi ba, shiri ɗaya ne. To azabar da za a yi mai gobe kiyama, za a ɗauko ƙwarar sha'ir sai a bashi a ce sai ya ƙulla. Yanzu kamar a ce ƙwarar alkama misali, ko ƙwarar shinkafa, sai a ce ka ƙulla gefen nan nata biyu. Yusuf, in kwana haka ji ta ka ta gida ka yi kwana. Ha! Kamar yanzu a ɗau ƙwarar shinkafa ko ƙwarar alkama, ita kun ka sani ko? Sai a ba mutum a ce sai ya ƙulla gefen nan nata guda biyu. Tana ƙulluwa? Ba zai ƙulla. To haka za a ci gaba da ya mai azaba gobe kiyama, a ce sai ya ƙulla. Sai a ɗauki ƙwarar sha'ir a bashi a ce sai ya ƙulla ta. Kuma kaga ba ta ƙulluwa gare shi. To Allah ya tsare mu.
Kaga wannan na nuna haramcin ƙaryar mafarki. Baka yi mafarki baka ce na yi mafarkin kaza akan ƙarya, irin wanda wani mai gadi ya yi. Wani mutum an ka ɗauka gadi, yana gadi gidan wani babban mutum. Ran ya tashi bai da ko sisi. To yaya zai wa mai gida 419? Kuma mai gidan nashi irin mutanen nan ne masu tauri, ƙwanƙiro ne, in bancan albashin shi komi bai bashi. Sai ya shirya mai gidan 419. Da rana ta yi, mai gidan ya fito, ya ce mai gida, jiya na yi ma mafarki, don haka a sayi ƙosai ko masa a yi sadaka. Shi abin da azatunsa, mai gidan ya ɗauko kuɗi ya bashi, a ce to ya tahi ya saye, sai ya tahi ya bire. Sai ya ce mai gida, jiya na yi ma mafarki, don haka a sayi ƙosai ko masa a yi sadaka. Ya ce kai kai da an kasa gadi har da kwana har da mafarki, a to na tafi na sallame ka tunda ba gadi yake ba kwana. Sai da ya kare ta kasa, ya ce wala ƙarya ta ya kai. To kaga irin wannan, duk wanda yayi ƙaryar mafarki, ya ce na yi mafarkin abu kaza, kuma ƙarya yake yi, bai yi mafarkin ba, to azabar da za a yi mai gobe kiyama shine za a ɗauko ƙwarar sha'ir a ce sai ya ƙulla ta, kuma ba ta ƙulluwa gare shi. Sai na biyar ya ce wasu babul musulmi, zagin musulmi fusuqun, fasikanci ne, saba ma Allah ne. Wa qitaluhu, ya ƙar musulmi kufrun, kafirci ne. Wani irin kafirci? Kafirci ƙarami wanda bai fitarwa daga addini. Allah ya tsare mu. Sai ya ce rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafinsa Mu'jamul Awsat, min riwayati Raja ibn Sabih, daga riwayar Raja'u dan Sabih as-Saqati. To shi illar hadisin wannan Raja'u, sai an ka ce Raja'u ibn Sabih ɗin nan as-Saqati da ifi ne gun malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi na Abu Hurairah shi ma hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Muna tare? Kaga da sun inganta kan da sun isa tsawatarwa dangane da waɗannan abubuwan da suke ɗauke da su, amma dai basu waɗannan ba su tabbata ba. Amma kuma in mun ka bi ɗaya bayan ɗaya, kowace gaba in kun ka bincika, akwai wasu hadisai waɗanda sun ka inganta game da su. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace warwaya an Ibn Abbas, musamman gaba ƙarshe ta wannan hadisin, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, shi wannan ingantacce ne, ya tabbar cikin wasu hadisai, amma dai nan bai tabbata ba saboda cikin isnadi akwai mutum da ifi. Yace warwaya an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man a'ana zaliman bi batilin liyudhida bihi haqqan faqad bari'a min dhimmatillahi wa dhimmati rasulihi. Rawahu Tabarani wal Asbahani. Yace warwaya, sai ya buɗe shi da siga ta tamri don ya ma ishara shi wannan hawurin sa. Kaga waɗancan duk wurin Hafizul Munziri ingantattu ne, amma kuma kun ji illolin da a gare ba su inganta ba ko. Amma shi wannan hawurin Hafizul Munziri rahimahullah wannan yana da illa, shi yasa ya buɗe shi da siga ta tamridi. Yace warwaya, an ruwaito wannan hadisi an Ibn Abbas radiyallahu anhu, daga dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man a'ana zaliman, duk wanda ya taimaka ma wani azzalumi, bi baɗilin, da barna. Ka sani azzalumi ne, abin da yake bisa gare shi barna ce, amma tun da ɗan uwanka ne ko babanka ne ko abokinka ko ɗan jam'iyyar ku guda, duk dai abin da ya haɗa ku, kai sai ka runƙaƙa don ka taimake shi. Yace duk wanda ya taimaki azzalumi bi baɗilin, da barna, li yudhida bi haqqan, domin ya ɓata gaskiya da shi taimakon nashi. Ka san abin da yake shi dai azzalumi ne, kuma abin da yake bisa gare shi barna ce, amma ka taimaka mai don a ɓata gaskiya, to wannan mai taimakon faqad bari amin zimmatillahi, haƙiƙa ya barranta daga amincin Allah wa zimmati rasuli, da amincin manzo ne. Ma'ana babu shi babu Allah, babu shi babu manzon Allah. Muna tare? Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi, wal Asbahani, da Asbahani. Asbahani cikin wannan littafi, cikin littafin sa At-Targhib wa Tarhib. Imam Tabarani shi ko cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Ka gani.
To wannan hadisin kamar yadda Hafizul Munziri ya nuna da'ifi ne. Eh, haka ne. Yana da akwai wannan nan da ake kira Hamza An-Nasibi, ana mai alkunya da Abu Muhammad Al-Jazari, majahuli ne gun malaman hadisi. To saboda shi, saboda cikin isnadin sa akwai majahuli, an ka ce wannan hadisi shi ma hadisi ne da'ifi. Yau ka ranar la'ifai ta ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba shi ma ya ce wa ruwaya an Aus ibn Shurahbil ahad bani Ashja radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu man masha ma'a zalimin liyu'inahu wa huwa ya'lamu annahu zalimun faqad kharaja min al-islam. Subhanallahi. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wa huwa hadithun garibun. Hadisin mu na gaba ya ce an ruwaito, sai ya buɗa shi shi ma da siga ta tamridi don ya nuna hadisin yana da illa, kuma haka ne. Yace warwaya kuma an ruwaito an Aus ibn Shurahbil, daga Aus dan Shurahbil. Wane ne Aus ibn Shurahbil? Ahad bani Ashja, ɗaya ne da cikin ƴan ƙabilar Bani Ashja, radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Kaga tun da ya ce radiyallahu anhu ya nuna sahabi ne. Eh? Annahu sami'a Rasulullahi, cewa shi wannan Aus ibn Shurahbil ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ƙula yana cewa man masha ma'a zalimin, duk wanda ya tafi tare da azzalumi, tafiya irin ta ɗazu na ce ba tafiya da ƙafafu ba, ma'ana ya tafi da ra'ayi guda da azzalumi, ya bi azzalumi ga ra'ayinsa, duk wanda ya yi tafiya tare da azzalumi liyu'inahu, domin ya taimaka mishi ga zaluncin nan da yake yi, wa huwa ya'lamu annahu zalimun, kuma yana sani cewa wannan da zai taimaka ma azzalumi ne. Hadisi ya ce faqad kharaja min al-islam, ya hita daga musulunci. Kaga abu ya ɓaci inda hadisin ya inganta. Sai ya ce rawahu Tabarani fil Kabir. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Yace wa huwa hadithun garibun, wannan hadisi hadisi ne garibi, yana ishara da cewa hadisin da'ifi ne. Wannan hadisi hadisi ne da'ifin jiddan, akwai mutum mataruki cikin isnadin hadisin. Na kun ga bai inganta ba ko? Kaga hadisan mu na yau duka kingin waɗanda rage cikin wancan babi duk ba su tabbata ba, amma dai waɗanda mun koyi shekarun jiya su ko kun ji duk tabbatattu ne illa ƙwara guda. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To babin mu ya ƙare, babi mai tsoratarwa dangane da taimaka ma maɓarnaci da kuma ƙarfafa shi. Kun ji hadisai shekaran jiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban laifi ne in ka san mutum akan barna yake ko azzalumi ne, to ka taimaka mishi ga abin da yake na zalunci, wannan laifi ne. Duk ko alaƙar ka da shi, alaƙar ka da shi ne ba ta yi girman alaƙar ka da Ubangijinka ba. To Ubangiji ya hana taimaka ma duk wanda an kasa maɓannaci ne. Ina fatar kun fahimta. In ka taimaka mai saboda alaƙar ka da shi, to alaƙar ka da Ubangiji ta yanki, ka saba ma Allah. Baya halatta kuma a saba ma Allah don yardar da wani taliki. Allah ya shirya da mu. To kamar yadda nace baya halatta a saba ma Allah don yardar da wani taliki, shi a babin da abbe da wannan akwai lokaci ko? Yace tarhibul hakimi wa ghairihi min irda'in nasi bima yusqitu Allah azza wa jalla. Babin mu na gaba shi kuma babi ne mai tsoratar da shugaba, shine alhakim a nan. Shugaba daɗa shugaban siyasa ne, shugaban demokuraɗiyya ne, sarki ne, shugaban addini ne, ko menene, duk irin shugabancin da an gare ka, sarki ne ko alƙali ko wane ne. Yace tarhibul hakimi, tsoratar da shugaba wa ghairihi da waninsa, min irda'in nasu, daga yardar da mutane, yin abin da mutane za su yadda da kai, bima yusqitullah, amma da abin da ke fusatar da Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Kayi abin da mutane za su yadda da kai, za su soka, amma kuma abin da za ka jawo son mutane gare ka ya saba ma Allah. Allah zai ƙi ka. Da mutane da Allah wane ne ya fi cancanta ka nemi yardarsa? Allah. Don haka duk abin da ka san saɓon Allah ne, baya halatta don ka lura mutane na so ka je ka yi don ka zauna lafiya da su. Ka zauna lafiya da su, ka ɓata da Allah.
Ka gani, ka ci riba ko ka faɗi? Ka faɗi gala-gala. Kamar yadda Qur'ani ke cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Allah da manzonsa su ne fi cancanta ku nemi yarda tai in dai kun kasance mu'minai, inda gaske mu'minai kuke, to bai halatta ku nemi yarda kowa ku cimma hushin Allah. In dai yaddan nan tashi, yan abin nan da za ku iya yadda da ku ko ya so ku, zai kai ku ga cimma hushin Allah, to bai halatta ku. Yadda Allah ya kamata a nema da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare. To tsoratar da duk wani shugaba wa ghairihi da waninsa, ma'ana shugaban nan babba ne ko ƙarami, shugaba ne ko ma ba shugaba ba, kowane iri ne shi, an ma'ana wa ghairihi, da shugaba da waninsa, tsoratar da su min irda'in nas, daga yardar da mutane, yin abin da mutane za su yarda da kai, bima yusqitullah, amma da abin da ke fusatar da Allah azza wa jalla mai girma da kowa. In ka san abin da za ka yi mutane su ji daɗin ka, sabon Allah ne, to bari su yi fushi da kai. Zukatansu ga hannun Allah yake, bayan Allah ne. Ko da sun yi fushi da kai, in dai kan nemi yarda Allah, Allah shi zai jawo zukatansu daga baya su ko musu yarda da kai. Muna tare, kamar yadda zamu ji cikin hadisan da aka tafi insha Allah. Amma in ka saba ma Allah don su yadda da kai, to yaddan nan hada sun kai da kai is temporary. Zukatansu ga hannun Allah. Yanzu ba ka saba ma Allah don su yadda da kai ba, kulba daɗe kulba jima sai Allah ya haɗa ka faɗa da su, tunda zukatan sai Allah ya sa musu ƙiyayyar ka. Kaga sai kai 2-0, ka saba ma Allah, waɗannan da kake neman yadda iyaka wata guda, wata biyu, shekara guda, shekara biyu, sai Allah ya tadda fitina tsakaninka da su. Baka ga Allah, baka gare su. Amma kaga in ka tsaya ma Allah, in ka nemi yarda Allah, ko da sun yi hushi da kai, kakka damu. Shi ko hushin nan da sun kai is temporary, zukatansu ga hannun Allah yake. Allah nan da ka laƙe ma, to shi zai jawo zukatan bayi nai sai su zo su yarda da kai, su gano ai hushin da sun kai da kai kwanakin baya ko shekarun baya, ashe ba akan gaskiya suke ba, kafi zuwa sai da baya kiyayyen nan su ta koma soyayya. Amma wanda ya nemi yaddan mutane sun kaso shi akan fushin Allah, to shi ko da baya soyayya nan za ta koma mai kiyayya, sai Allah ya haɗa shi, sai ya haɗa shi faɗa da su. Muna tare. Hadisin farko yace an rajulin min ahli al-Madina qala kataba Muawiyatu ila Aisha radiyallahu anhuma an aktubi ilayya kitaban tusini fihi wala tukthiri alayya. Fakatabat Aisha ila Muawiya salamun alayka amma ba'd fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man iltamasa ridallahi bi sakhatin nasi kafahu Allahu mu'natan nasi wa man iltamasa ridan nasi bi sakhatillahi wakkalahu Allahu ila nasi wassalamu alayka. Shikenan, takarda yan guntuwa mai ma'ana. Rawahu Tirmidhi wa lam yusammir rajula. Thumma rawa bi isnadihi an Hisham ibn Urwa an abihi Urwa ibn Zubair an Aisha radiyallahu anha annaha katabat ila Muawiyata qala fa dhakara al-hadith bi ma'anahu wa lam yarfa'ahu. Wa rawa Ibn Hibban fi sahihi al-marfu'a minhu faqat wa lafdhuhu qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man iltamasa ridallahi bi sakhatin nasi radiyallahu anhu wa arda anhu an-nas wa man iltamasa ridan nasi bi sakhatillahi sakhata Allahu alaihi wa askhata alaihi an-nas. Hadisin mu na farko wanda ke tsoratar da shugaba da ma wanda ba shugaba ba daga neman yardan mutane amma da jawo ma kansa hushin Allah, kai abin da Allah ya hana don mutane su yarda da kai. Yace an rajulun min ahlil Madina, an karɓi wannan hadisin daga wani mutum da cikin mutanen Madina. Wane ne shi? Kaga ba a sani ba. Kaga mun samu majhuli cikin isnadi. Illa ce ko ba illa bace? Illa ce, matuƙar majhulin nan ba sahabi bane. Amma in sahabi bane, in sahabi ne, ko da an jahilce bai da illa, saboda ijma'in da malaman sunna sun kai cewa sahabbai duk adalai ne. Muna tare. Kuma nan wannan majhulin ba sahabi bane. Yace an karɓi wannan hadisin an rajulin min ahlil Madina, daga wani mutum Warwaito hadisin ya ce Tirmizi ko? Shi ma Imamu Tirmizi kamar hakan ga ya fitar da shi. Yace an rajulin min ahlil Madina. An karɓi wannan hadisin daga wani mutum da cikin mutanen Madina. Ƙa'ida ce sai ka faɗa mana ko wane ne don mu sani wanda ake karɓar maganar sa ne ko wanda ake raddin maganar sa ne. Ƙala, to shi wannan majahuli mutumin Madina ya ce, kataba Mu'awiyatu ila Aisha. Sayyidina Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, manya ɗiyan manya kenan. Shi sahabi, babansa sahabi. Shi surukin manzon Allah, mahaifin surukin manzon Allah. To har ya samu darajar da ya wuce ta mahaifinsa, gashi sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yadda gare su. Yace shi wannan mutumin ya ce kataba Mu'awiyatu ila Aisha. Sayyidina Mu'awiya ɗan Abi Sufyan, yadda Allah tabbata gare su, ya rubuta takarda zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha, yadda Allah tabbata gare ta. Aisha matar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya rubuto mata takarda lokacin yana gwamna, ba mu sani ba ko yana amirul mu'minina. Ya rubuto ma Aisha takarda cewa mi? Aniktubi ilayya, yake Aisha, ki rubuto mini kitaban, takarda, tusini fihi, ki min wasiya cikin takardar. Allahu akbar, kaga su mulki bai ɗebe su ba, sun ka bar addini. Nasiha yake son, wasiya yake son Aisha ta yi mishi. Da Allah rubuto min takarda, cikin takardar sai ke min wasiya. Wala tukthiri alayya, amma ke san abubuwa sun yi mana ya kakki yawaita, kar takardar ta yi tsawo. Ka san mai mulki yana da abubuwa zai yawa bisa gare shi. Don kai ma in za ka rubuta takarda ko petition ko complaint ko duk dai wata magana zuwa ga wani shugaba, kakka cika shafi 3 ta koma mujalla. Bai da lokacin karatun mujalla. Ta zama as brief as possible. Yadda takaitacciya, duk abin da kake so haɗe, dunkule shi ga magana guda, sai ka tura mai, to sannan zai tsaya. Amma in ka tura mai mujalla, ina ga lokacin karatun mujalla, ga mutanen can Najeriya ne, sai ya kai takardar kai aji ka ko karanta bai yi ba. Kai ko kana dibin kaya mai turanci, to mi ruwan turancin ka? Muna tare. Yace ki rubutu takarda zuwa gare ni, tusini fi, ki yi min wasiya cikin takardar. Wala tukthiri alayya, amma kada ki yawaita gare ni, kada rubutun yayi tsawo. Fa katabat Aisha, Aisha da aka kawo mata wannan takarda ta Muawiya, sai ita ma ta rubuta ila Muawiya, ta zuwa ga sayyidina Muawiya. Tace salamun alaika. Kaga yana daga cikin sigogi na sallama. Salamun ya zo da nakira. To in an cire ma'arifa, an cire alif da lam, an sa nakira, to nan to sai a yi masalamun tanwini. Ba a cewa salamu alaika irin yadda Hausawa ke yi. Salamu alaikum, ba a cewa haka nan. In dai ka cire alif da lam, ka cire a, to ƙa'ida ce tanwini za ka wa salamun. Sai ka ce salamun alaika ko salamun alaikum. Ya inganta, gashi nan cikin takardar Aisha. Aisha kuma Balarabe ya ce, kuma ko cikin sahabbai Aisha malama ce. Muna tare. Sannan ko ka zo da salamun da nikira, ko ka zo da ita da ma'arifa, sai ka sa alif da lam. To in ka sa alif da lam, shi kuma ba za ka sa masa lamun tanwini ba, ba za ka yi rufu'o'i biyu ba, rufu'a guda za ka ce, sai ka ce assalamu alaikum. Ba ka cewa assalamun alaikum, wannan kuskure ne. Muna tare. In ka sa ma'arifa ba za ka yi tanwini. Tanwini shine rufu'o'i biyu ko sulla biyu, sai dai ka sa rufu'a guda, assalamu alaikum. Sannan in ka cire ma'arifa, shi kuma ba za ka karanta da rufu'a guda ba, to dole sai ka sa rufu'a biyu, sai ka ce salamun alaika ko salamun alaikum. Muna tare. Wannan ga sallama ta gaisuwa, amma sallama ta cikin sallah, to ita baya halatta a ce salamun alaikum, dole sai an samu ma'arifa, sai ka ce assalamu alaikum. In ka yi sallama guda ya inganta, ya tabbata annabi yana sallama guda wasu lokuta. In ka ƙara da biyu kuma, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, gefen dama da gefen hagu, shi ma ya tabbata. Kamar yadda sallama guda ta tabbata, haka sallama biyu ta tabbata. Don haka masu faɗa da sallama guda sun yi kuskure. Hakan ga masu faɗa da sallama biyu suna cewa guda ɗaya kai, su ma sun yi kuskure.
Duk suna musu ne ga abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallama guda cikin sallah ta tabbata, assalamu alaikum, sai kai tsayin ka. Yayi, ya isa, sai ka taka ce ka kawai in baka azkar. Ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma ya tabbata. Ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma ya inganta, duk ana yi cikin sallah. Cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wai waƙa ce? Wani ba waƙa bace, sunna ce ta manzon Allah. Annabi yana haka, ya tabbata annabi yana sallama haka. Duk abin da ya tabbata ga annabi ko ba wanda isa ya soke shi. Muna tare? Don haka duk waɗannan kurakuran an yi su shekarun baya, amma alhamdulillah, ni godiyar da kullum nake wa Allah shine kurakuran da mun kayo saboda can baya, saboda daluluwa biyu. Na farko, akwai ƙarancin ilimi. Yanzu shekara 20 da na wuce ko 25 ko ma 30, kuna haɗa iliminmu da yanzu? Ilimi ya ƙaru kuma ƙwarai. Kaga saboda ƙarancin ilimi shekarun baya mun ka faɗa cikin wasu kurakurai. Sannan na biyu kuma saboda ƙurciya. Lokacin da gemun Bello yana baƙi ƙirin, kana haɗa shi da yanzu gemu ya koma fari kal. Farin gemu alama ce ta me? Ta dattako, tsufa ya kama. To yanzu taɓargazar da kake lokacin da kana matashi, kuma yanzu da farin gemu ga ɗiya ga jikoki ga surukai, ka yi irinta, ka zama sakari.